Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun shirya tsunduma yajin aikin sai baba ta gani daga ranar 3 ga watan Oktoba mai kamawa, sakamakon rashin gamsuwa da alkawarin faɗi ba cikawa daga gwamnatin tarayya kan ƙudurin rage wa talakawa raɗaɗin rayuwa. A karo na biyu an sake jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana roƙon a killace sirrinsa na takardun karatun da ya yi a jami'ar jihar Chicago ta Amurka, domin fitar da su ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar ba ƙaramar barazana ce ba ga rayuwarsa. Gwamnatin jihar Zamfara cikin kakkausar murya ta yi martani ga gwamnatin tarayya game da takaddamar yaƙi da 'yan fashin daji. Tana mai cewa nan kusa za ta fallasa sunayen jami'an gwamnatin tarayyar da suke mayar da hannun agogo baya wajen tattaunawa da 'yan bindigar da nufin yin sulhu da su. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. A yammacin wannan rana ta Talata ne gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka yi zama na musamman a matakin kwamitocin koli tare da cimma matsaya kan rashin gani a ƙasa daga gwamnatin tarayya kenan har zuwa gabar da wa'adin da suka bata ya ƙare, inda dukkanin ƙungiyoyin suka yi amannar cewa gwamnatin ba da gaske take yi ba, kurum tana musu roman baka ne domin ci gaba da wasa da hankalin talakawan Najeriya, musamman ma ma'aikata. Muhimman bukatun ƙungiyoyin kwadagon dai ba su wuce gani a ƙasa kan alƙawuran da gwamnatin ta yi a wancan lokaci ba da suka yi mata uzuri. Cikin su kuwa har da farfado da matatun mai, har da shugaban ƙasa da kansa ya ce zuwa watan Disambar wannan shekara ne ta Fatakwal za ta fara aiki, sai ko batun mafi ƙarancin albashi da kuma ɗaukar wasu matakai da za su sauƙaƙa wa jama'ar ƙasa harkokin sufuri, tare da samun tabbaci kan batun rabon tallafin rage raɗaɗi daga cikin kuɗin da gwamnatin tarayya ta raba wa jihohi domin ya je ga talakawa masu ƙaramin ƙarfi kai tsaye. Dukkanin waɗannan buƙatu da ita kanta gwamnatin ta ce ta ji ta gani za ta duba, illa dai tana roƙon ƙungiyoyin ƙwadagon su yi la'akari da halin tattalin arziki. Ana iya cewa babu wanda ya kammalu sai ma ƙarin sabbin wahalhalu da mutanen ƙasa ke fuskanta da tsadar rayuwa da kuma karyewar darajar naira, lamarin da duk ya ƙara rikita lamura ba kuma tare da jin wani ƙwaƙƙwaran mataki da gwamnati ke ɗauka domin magance su ba. Shi yasa ƙungiyoyin ƙwadagon suka ga gara su tauna tsakuwa ko aya ta ji tsoro, kamar yadda mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Kabir Ado Minjibir ke bayyana wa shirin Kowane Gauta.
An yi ta jira har izuwa yanzu ɗin nan ba a samu wani kyakkyawan bayani daga ɓangaren gwamnatin tarayya ko ta ofishin shugaban ƙasa ko kuma ta ofishin shi ministan kwadago ba. Kuma kasancewar bambancin approach da ake kira a turance tsakanin ita ƙungiyar kwadago ta NLC da kuma ƙungiyar kwadago ta TUC, wannan ya haifar da cewar wa'adi da aka ɗauka na kwana 21 da ita ƙungiyar kwadago ta NLC ta bayar ya ƙare a ranar 22 ga wannan wata da muke ciki. To a jiya muka samu zama tsakanin ita wannan ƙungiya ta NLC da kuma ita ƙungiya ta TUC a matakin ƙasa a shugabanci, aka tattauna kusan awa 5 wanda ba a tashi daga wannan taro ba sai kusan ƙarfe 12 da wani abu na dare. Kuma alhamdulillah aka samu mafita, kuma aka cimma yarjejeniya cewa waɗannan kungiyoyi za su yi aiki tare domin fitar da ma'aikata da 'yan fansho da al'ummar Najeriya daga cikin wannan hali da suke ciki. Yau Talata 26 ga wannan wata da muke ciki mun yi taro, kowace ƙungiya da NLC da TUC a matakinta ta yi taro na majalisar zartarwa wanda ya hada da shugabanni na ƙasa da kuma shugabanni da jihohi ta yanar gizo, wanda a ƙarshen wannan taro muka amince da cewar za a yi wa manema labarai bayani na haɗaka tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Kuma alhamdulillah dukkanmu wannan ƙungiyoyi a wannan tarurruka namu mun cimma matsaya guda ɗaya. Matsayar kwa ita ce daga ranar 3 ga watan 10 da muke ciki, ma'ana ranar Talata, za a tafi yajin aiki na sai baba ta gani, tare kuma da zanga-zanga.
Kowace jiha ta shirya irin zanga-zangar da za ta yi, ko ta yi zanga-zanga na zaman da baro, ko ta yi zanga-zanga na tafiya a tituna, tare kuma da yajin aiki na sai baba ta gani, har sai gwamnati ta yi abin da ya dace. Na farko dai shine cewar a kawo wani abu da zai rage wa al'umma raɗaɗi a cikin halin da suke ciki, musamman harka ta tafiye-tafiye, wanda a halin yanzu zaka ga cewar mafi yawan ma'aikata ba sa iya zuwa aiki kwana 5 a sati, wanda wasu gwamnonin ma sun ma ba da shi a hukumance cewar ma'aikata su dinga zuwa sau 3 a sati. A wasu kamfaninnikan kuma zaka ga ma'aikata sukan tafi su zauna a gurin aikinsu daga Litinin sai ranar Juma'a su koma gidajensu, a nan za su yi wanka, a nan za su ci abinci, ba don komai ba saboda ba za su iya ɗaukan kuɗin motar da zai kai su iya wannan satin kuma zuwa sati 4 a wata a cikin albashinsu ba. To na biyu kuma, wannan kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta alkawari za ta bada biliyan 5 a raba wa al'umma domin rage wannan raɗaɗi. Da yawa daga cikin gwamnonin da suka fara yin wani abu, abin da suke cewa an ba su shine cewar naira biliyan 2. Wannan biliyan 2 kuma yawanci zaka ga abin da suke siya shine gero ko masara ko dawa ko shinkafa suna raba wa al'umma, wanda muke ganin wannan bai isa a ce ya rage wannan raɗaɗi da ake ciki ba. Sannan akwai magana ta abin da ake kira wage award a turance, shine a ƙara wa ma'aikata da 'yan fansho wani kaso daga cikin albashinsu domin rage musu raɗaɗi, wanda zai kai misali wata 6 ko kuma abin da ya sama. Mafi ƙarancin albashi na 30,000 zai ƙare ne a shekara mai zuwa. Saboda haka ba ma so wannan abu da za a bayar na wage award ya zo ya tarar da mafi ƙarancin albashi kuma da za a tattauna a kansa a shekara mai zuwa, domin ba zai yiwu a ɗauki guda biyu a lokaci ɗaya ba.
Comrade Kabiru Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. To wannan kenan. Da hakan ne za mu dawo kallon batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a siyasar jihar Kano, musamman ra'ayoyin 'yan siyasa dangane da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna ta yi a 'yan kwanakin nan. Hukuncin da har yanzu yake yamutsa hazo a tsakanin ɓangarorin biyu, wato mabiya Gandujiya da Kwankwasiya. Ko da yake dai bayan samun wannan hukuncin kotu, akwai har a cikin Kwankwasiyar waɗanda suke ganin cewa shi kenan ƙarshen tuka tiki tik, wai ko da an je kotunan gaba ba za ta sauya zani ba, a yayin da wasunsu kuma ke cewa ba su fidda tsammani da samun nasara ba. Sai dai mabiya APC na ganin cewa kowane irin shure-shure za a yi ba zai hana mutuwa ga Kwankwasiyar da jam'iyyar NNPP ba. Cikin hadiman Kwankwasiyar akwai Honorable Bashir Sanata, mai taimakawa gwamna kan harkokin yada labarai, da ya ce yana mamaki idan ya ji wai har yanzu akwai masu son Gandujiya ta dawo mulki a Kano bayan barnar da suka tata wa Kanawa a fannoni daban-daban.
Duk da irin zunubin da suka yi wa al'umma a siyasance da kuma tarin laifuffukansu, duk da an ce kamanninka tunaninka, kuma kamar kumba kamar katanta, shi yasa muke faɗa har yau har gobe muna nan akan tsarin da aka san mu, wanda kuma mai gidanmu Excellency Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano, domin zuma ce farar saƙa wanda ba ta buƙatar talla, wanda already an siyar da hajar, wanda kuma daga an kasa daga an siye saboda farin jinin da Excellency Abba Kabir Yusuf yake da shi. Haka kuma in dai har mutanen da suke goyon bayan mutanen can da aka kama su karara sun je sun yaga sakamakon zaɓe, an musu abubuwa na rashin kyautawa, duk da wannan tilin abun kunyar, maimakon mu ga sun dawo suna neman a yafe musu, ba su yi wannan ba. Muka ga an kuma zubo su a kunshin 'yan takara a jihar Kano na gwamna da mataimakinsa. Muke tunanin to in har za a samu mutanen da za su tsaya a bayan wa'ancan mutanen, to mu ko da muke bayan gaskiya, bayan ɗan takarar da yake nagartacce ingantacce, babu abin da zai sa ba za mu fito mu kare mutuncin gwamnatin da muka kafa ba. Kuma muna so mu gaya mutane, duk mutumin da ya zungure mu sai ya ji mu, domin ba za a buɗa mana tsimma ba dan ba a fi mu kwarkwata ba.
Amma suna batun cewar wannan abu da ya faru a wannan kotun, idan an tafi waccan kotun ma hakan suke sa rai zai faru.
Ai duk girman gona tana da kunyar ƙarshe, kuma ramin ƙarya ƙwararre ne. Shi yasa muke faɗa iya wuya inda za a juya a daka a kaɗa, muna nan a tsarin Kwankwasiya, domin tsari ne da aka taimaki mutane, aka gina talakawa, wanda bai isa ba aka mai da shi isasshe, wanda ba shi da shi aka mai da shi wani, ko da kwa bai san kowa ba, kuma ko da ba ɗan kowa ba ne.
Honorable Bashir Sanata kenan, mai taimakawa gwamnan jihar Kano kan harkokin yada labarai. Sai dai kuma yana wannan lafazi ne a gabar da shi ma tsohon mai bawa gwamna shawara kan ayyukan raya ƙasa Honorable Ahmad Dauda Lawan ke cewa matsayin da Allah ya kai su dole su ci gaba da yi wa Allah godiya da kuma ɗimbin masoya da ke musu addu'o'in fatan alkhairi.
Muna godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC da suke ta addu'a kan wannan nasara da Allah Ubangiji ya bamu, muka samu nasara a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Wannan ya ƙara tabbatarwa Jihar Kano cewa mun yi abin da ya dace a jihar Kano, domin tsohon gwamnan jihar Kano ya yi abin da ya kamata, wanda al'ummar jihar Kano suka gamsu, suka fito ranar zaɓe suka zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, kuma aka ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna, wanda muka ga hakan ba daidai bane ba, saboda mu mun riga mun san al'ummar jihar Kano jam'iyyar APC suka zaɓa. Muka je kotu kamar yadda doka ta bada dama, duk mutumin da aka zalunta aka kuma ci amanarsa zai je ya kai ƙara ga kuliya domin a neman mai haƙƙinsa. Kuma muka je muka yi wannan abin, Allah ya tabbatar mana, aka dawo mana da haƙƙin al'ummar jihar Kano.
Amma ina ne haƙƙin naku yake?
Haƙƙi gashi nan ta tabbata, an gano ƙuri'a sama da 160,000 wanda mutanen nan suka je suka cusa ta, wanda bamu san inda suka cusa ta ba. Muna kira ma a gaba a hukuncin da za a yi, muna so a binciko mana su waye suka zalunci jihar Kano. An kama wannan ƙuri'a guda 160,000 da wani abu, ya zama wajibi a binciko waye ka wannan ƙuri'a, wane ne. Al'ummar jihar Kano sun fito sun ba da lokaci, sun zaɓi abin da suke so, zai ƙoƙarin ya shigo ta bayan gida ya zo ya zalunce su, wanda dama mun gode wa Allah tunda Allah bai bashi ba, ko ma waye Allah ya fara tona mai asiri tun a nan duniya. Haka muna kira ga al'ummar jihar Kano, addu'a ce tamu, nasara mun riga mun same ta, sai dai Allah Ubangiji ya ƙara ci gaba da tabbatar mana da wannan nasara a kotunan da zamu ci.
Amma wannan ɗaukaka ƙara da ita jam'iyyar NNPP ta yi, baka gani za a iya cewa nasarar tana tattare da su, duba da ganin abin da suke gani kamar na rashin daidai da aka yi?
Ai alamar ƙarfi tana daga mai ƙiba, kuma juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. In kai lura da maganganun 'yan Kwankwasiya kafin a wannan shari'a ma, in ka ce wannan abin ne zai faru, ba za su yarda ba.
Honorable Ahmad Doda Lawan kenan, tsohon mai bawa gwamna shawara na musamman kan ayyukan raya ƙasa. Da alama dai ƙwarin gwiwar da mabiya Gandujiyar ke da shi kan wannan lamari shine ke karyawa wasu 'ya'yan Kwankwasiyar gwiwa. Amma duk da haka, a wajen hadimanta irin su Honorable Munzali Abubakar Dambazau, shugaban ƙungiyar Abba na Kowa a Kano, ya ce duk wani kulumboto da makirci da ake kulla musu, da ƙarfin addu'ar da suke yi za su ga sakamako mai kyau a nan gaba kaɗan.
Saboda abin da ya shafi addu'a abu ne wanda yake mai kyau, wanda addu'a'u saiful mumini, addu'a ita ce kamar takobin mumini. Duk da irin wannan kitimarmara da abubuwa da aka kudundunu, muna ganin Allah yadda addu'a ce za ta warware su.
Kitimarmarar daga ina aka kullo ta?
Eh, ko ma dai daga ina ne Adam aka kullo ta, ai addu'a ba za ta ki warware waɗannan abubuwan ba. Wasu suna iya ƙoƙarin su wajen su ga sun ba da gudunmawa wajen gabatar da irin wannan addu'o'i. A ɓangare na da na fito daga municipal, ana ta ƙoƙarin yin addu'o'i da dama a mazaɓin nan guda 13, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ba Abba Kabir Yusuf a nasara a wannan shari'a da ake yi ko kuma za a ɗaukaka ƙara.
Amma wasu suna ganin ko da an riga an ɗaukaka ƙarar, abin da ya tabbata dai a wannan kotun ta farko haka suke sa rai zai faru a kotu ta biyu.
A ba haka ba ne, duba da kurakurai da masana su shari'a suke faɗa, sun lissafa kusan guda 63 a cikin wannan shari'a da aka yi ta. To da haka muna tunanin kotun da take gaba kotu ce da tafi wannan ilimi, ta fi ta komai, za ta yi adalci, za ta yi kuma abin da ya kamata.
Honorable Munzali Abubakar Dambazau kenan, shugaban ƙungiyar Abba na Kowa a Kwankwasiyar jihar Kano. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta ɓangaren mata suna da shakku ko tsoro dangane da nagartar fannin shari'a tun bayan samun wannan hukunci. Har ma Hajiya Sayyada Halima, tsohuwar 'yar takarar Women Leader a APC, ke cewa duk mai ikirarin gaskiya kan wannan hukunci to ya zo ya saba layar rantsuwa, sabanin haka kuwa za a sake haɗuwa da sabon hukunci a nan gaba.
Idan da za a aje muku Kur'ani izuhu 60, za ku iya dafawa cewa ba Abba Kabir ne ya ci zaɓe ba. Rayuwar duniyar nan ma tana bani tsoro. Shari'an da aka yi na duniya, lokacin da na samu wani matsala, wai suka min sharri, aka je aka ɗore ni akan ƙarya. Wane ne ya kwato ni? Abba Kabir shine ya kwato ni. A lokacin ran da ka kwato ni, haka kai ma Allah zai ƙwace. Amma ina son in jaddada muku masu ikirarin cewa wai Ganduje ya nuna wa Kwankwasa iyakarsa. Wane iyaka ne Ganduje zai ce ya nuna wa Kwankwasa iyakarsa, wanda aka ce wai yau yana shekara 8 yana mulkin jihar Kano, kuma ya ce ga ɗan takararsa Gawuna, kuma Gawuna bai kai labari ba? Idan da ya shuka alhairi shekara 8, mutanen jihar Kano za su zaɓe shi. Wai da irin takaloli kala-kala da irin abubuwa da aka ta yi na siyar da filayen mutane, na ƙin yi wa mutane jihar Kano abin da ya kamata, na ƙin kallon 'yan jam'iyya, wai da shi mutanen jihar Kano har za su ba wai Gawuna wannan ƙuri'ar da aka ce ya samu, har da cewa wai ba a samu stamp ɗin INEC a jikin wannan ƙuri'an da aka ANPP suka zaɓa ba. To idan jam'iyyar APC tana son ta yi sharri, za su iya yin wannan sharrin, a sauko wannan takardu, wannan abin na zaɓe, sai a zo a ƙin stamp, kuma a zo 'yan jam'iyyar APC a yi ta zaɓa, a ce dan a ce wai ai su ne suke da matsala. To ni ban yadda da wannan hukuncin, in ma kun yi ni ban yadda ba. Ina kira gare ka, mai girma shugaban ƙasa na Najeriya Bola Tinubu, ya kamata ka duba wannan al'amarin, domin wannan al'amarin da aka yi na wanda za a ƙwace mai haƙƙi haƙƙinsa zai iya kawo muku matsala a sama.
A yayin da Sayyada Halima ke wannan ɗan tsokaci, shi ma matashi Abba Mai Walda, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daren Media Forum a jihar Kano, ya ce babban abin da yake bashi mamaki shine yadda wanda ya siffantu da addini tare da ikirarin zai karɓi kaddara idan bai samu ba, amma a yanzu yake tsammanin zai zama gwamna ƙarƙashin tsarin da yake da ayoyin tambaya.
Ina matuƙan mamaki wai mutumin da ya siffanci da addini har ya zo ya ce idan mulki alheri ne Allah ya bashi, idan ba alheri ba ne Allah ya hana shi. Yau duk ya manta da wannan, wai yau a zo a ce kowane hali sai ya mulki al'ummar jihar Kano. Kaga zuwan Gawuna ba alheri ba ne a jihar Kano.
Kuma shikenan sai a dake ka a hana ka kuka?
To ai kowa ya san Gawuna bai ci zaɓe ba. Wani abu aka yi ‘'yar burum-burum ake so a tabbatar da shi da cewa shi ne gwamnan. Kaga yanzu ba a je ko ina ba a zarge-zargen da suke fitowa. Yanzu ga su nan mutanen Gawunan nan suna cewa ba za su yi da Murtala Sule Garo ba. Domin a lokacin da yana mataimakin Ganduje, Murtala Sule Garo ya wahalar da shi, saboda haka sai sun yi ramuwa.
Amma ina ka samu wannan labari?
Zargi nake yi, shi kansa mai girma Gandujan mutanen Gawuna suna cewa ba za su yi da shi ba saboda ya ce musu mota babu fasinja. To kaga duk in ka tattara ta ba aiki za su zo su yi wa al'ummar jihar Kano ba, fituntunu za su zo su yi wa jama'ar jihar Kano. Mu kuma ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Abba Zama Daram ba za mu taɓa yadda da irin wannan ba, domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko ayyuka na raya jihar Kano bila adadin.
Matashi Abba Mai Walda kenan, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daren Media Forum a jihar Kano. Wannan lamari dai ƙara ɗaukar ɗumi yake yi, kuma da alama har zuwa matakin samun hukuncin kotu ta ƙarshe ba lallai ƙurar talafa ba. A da haka kafin mu ɗora, bari mu tsahirta mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP domin jin yadda ta kaya a wani taro na ƙungiyar matasan yi wa jam'iyyar PDP garan bawul a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, wato Kano Youth for PDP Reformation, wadda a lokacin wannan taro shugaban tafiyar Kamarar Nura Nuhu ke fayyace dalilai da suka janyo gudanar da wannan taro a wannan kadami.
Sanin kowa ne irin hali da jam'iyyar PDP ta shiga a jihar Kano. So wannan ta sa muka ɗau gabare muke ƙoƙari mu shigo da matasa da 'yan kasuwa da 'yan kishin ƙasa da mutane 'yan siyasa maza da mata a wannan jam'iyya domin a tada gomaɗar jam'iyyar daga halin da ta shiga.
Me ya jawo ta shiga halin da kuke faɗa ta shiga?
To abubuwa ne da dama, sakamakon wasu daga cikin shugabanci sun riga sun yi ƙasa a gwiwa, wasu kai ƙoƙari, wasu suka yi jam'iyyar ƙasa. Akwai fitar wasu daga cikin jam'iyyar dab da zaɓe da shi ma wannan ba ƙaramin naƙas ya kawo mana ba, wanda alhamdulillahi yau ga su sun fara karɓar sakamakonsu a kotu, kuma wannan ta zame musu izina. Kullum kaka yadda ka yi zalunci, in kai zalunci shi ɗan aike ne zai dawo, kuma yanzu gashi mu mun fara gani ya fara koma musu.
Kamar ta wannan hanyoyi kuke tsammanin za ku da martaba ita jam'iyyar PDP?
Ta haɗin kan al'umma, ta shigo da matasa, ta jajircewa, ta shigo da waɗanda da gaske suke su ga an tada jam'iyyar nan tsaye, ta dawo da kimanta, ta dawo kamar yadda aka santa a baya.
To akwai wani sako ga sauran mabiya jam'iyyar musamman wanda ba su halarci wannan taron ba?
Jam'iyyar PDP za ta yi congress a faɗin jihar Kano. Muna kira da dukkanin 'yan jam'iyya da suke da kati su fito su yi revalidation na katin su a mazaɓinsu, wanda ba su da shi in an fara su fito su yanka. Jam'iyyar PDP ta kowa da kowa ce.
Comrade Nura Nuhu kenan, shugaban ƙungiyar Kano Youth for PDP Reformation, da yake taro ne wanda ya samu halartar ɗimbin mabiya har ma daga sauran jihohi. Shi ma Dauda Bala Muhammad, mai bawa mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa shawara kan harkokin siyasa, ya fayyace yadda za su shigo domin ɗinke barakar da tukunno kai a cikin jam'iyyar tun daga jihar Kano har zuwa ƙasa baki ɗaya.
Sako a jam'iyyar PDP na jiha, mukaddashin shugaban jam'iyya na ƙasa Ambassador Umar Iliya Damagum yana ƙoƙari yana kan tattaunawa ta inda za a ga an ɗinke abubuwan da suke faruwa a matakin jihar Kano, yadda za a zo a samu maslaha saboda nasara da za mu fuskanci zaɓe in Allah nuna mana na shugabancin jam'iyya na Kano daga matakin jiha, ƙananan hukumomi zuwa mazaɓu.
Akwai wasu matsaloli da suka dabaibaye jam'iyyar ne?
Ba wani matsaloli da suka dabaibaye ta. Daman al'adan shi siyasa, idan lokaci yayi na neman kujera ko neman wa'in shugabancin jam'iyya, dole irin wannan maganganu na cewa wane yana so, wane yana so, dole ne, shine kuma siyasa.
Kamar akwai wani daɗa jan hankali ko kira ga su magoya bayan jam'iyyar?
Jan hankali shine a ji tsoron Allah, a rungumi mutane don saboda neman mafita a jam'iyyance, kuma Allah ya kiyaye mana da abin da ya faru da mu daga baya a jam'iyyar PDP.
Kuna ganin abu ne mai yiwuwa dawo da martaba ita jam'iyyar PDP?
Martaban jam'iyyar PDP tana nan, ba inda ta je, sai dai abin da zai karu ko kuma abin da yake karuwa.
Alhaji Dauda Bala Muhammad kenan, mai bawa mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa shawara kan harkokin siyasa. Idan muka sake komawa cikin jam'iyyar NNPP kuwa, kafin mu ɗora da masu tsokaci kan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, bari mu ɗauki kalaman Alhaji Yahaya Mai Gwale, wanda ya shigo yana gode wa Allah da har ya zamana jam'iyyar su ta samu nasarar ci gaba da riƙe kambun wakilcin jama'ar Kano ta tsakiya da kuma Kano ta kudu a majalisar dattijai.
Mai girma Sanata Rufai Sani Hanga, bisa ga nasara da Allah subhanahu wataala ya kaddara ya samu a kotuna guda biyar wayanda aka kai shi da zummar a rushe shi akan takara, da kuma bayan ya nasara, da ƙoƙarin da ake a ga an hana nasarar nan ta bayyana dan al'ummar jihar Kano, ya tabbatar da shi ne zababben sanata wanda al'ummar jihar Kano a Kano Central suka zaɓa, kuma muna godewa Allah bisa ga wannan nasara da muka samu.
Amma baka gani wasu suna ganin har yanzu waɗanda kake magana suna da sauran dama da za su iya tafiya su gabatarwa da kotu?
A gaskiya ba su da wani dama, ai an riga an tabbatar masa a Court of Appeal da suka je cewar shine zababben sanata. Da wannan nake so in godiya ga Allah subhanahu wataala da mutane ƴan uwanmu ƴan Kano ta kudu suka amfana da irin gudunmawa da mai girma Kawu Sumaila ya kawo musu. Haka nake so in kira ƴan uwana na Kano Central cewar su ma su jira alkhairin da Sanata Rufai Sani Hanga yake shirin kawo musu, insha Allahu farin cikin ba zai kidayu ba.
Amma baka ji sun daɗe suna cewa sun gaji da gafara sa, har yanzu ba su ga ƙaho ba?
Ai wannan gafara sa ba ƙaho ba, insha Allahu saniyar ma za su karɓa da kansu su yanka kuma su tatsa da hannunsu insha Allahu. Allah ya kaddara mutanen suna da rabo. Lokacin mai girma Kabiru Gaya ya je ya haɗa gidoga irin tasa ta siyasa, aiki ne na constituency da ya kamata a ce yawa al'ummarsa, amma sai ya sanya wannan ayyukan a kawo masa wayannan kayayyaki na albarka da yake so ya amfani da su lokacin zaɓe don ya tabbatar yayi nasarar zaɓe. Allah bai kawo su ba sai a daidai wannan lokaci Kawu Sumaila suka shigo hannunsa, shi kuma da ke talakawa ne burinsa shine ya ɗauka ya amfani da su.
Alhaji Yahaya Mai Gwale kenan, ɗan Kwankwasiya a jihar Kano. Kwankwasiyar da hallau mabiyanta irin su Alhaji Aminu Nuhu, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Pensioner Supporters Group, ke cewa dole ne su shigo domin yi wa gwamna Abba Kabiru Yusuf godiya bisa yadda yake jibantar lamarin su.
Jiya da daddare members ɗinmu da yawa duk sun ji alert, shine suka ce mu zo mu nuna godiyarmu ga mai girma gwamna. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jagora bisa shugabancin nan da yake na al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Amma wasu za su ce ku da haƙƙin ku dan an ba ku, menene abin godiya?
Ai da ba cikin yanayin muke ba. Da da farko sai wata ya kwana 40 ake biyan mu. Mu ma ba za a biya ka ba sai an yanke ma da yawa daga cikin pension. Yan ƙungiyar mu sun shiga halin kaka na kayi a gwamnatin baya. Za su ciwo bashi, bashin ma har ta zo ba a ba su saboda me? Saboda ba sa biya. An ɗauki yan fansho ba wasu mutane wanda za a yi alaka da su ba. Amma yanzu kwafa, yanzu dai ka ga jiya 25 har mai girma gwamna ya saki fansho. Saboda haka wannan ai abin alfahari ne a gare mu. Dole mu zo mu ma mai girma gwamna bisa kuma addu'ar da muke ta yi ba dare ba rana akan Allah ya kare shi, Allah ya kiyaye shi a wannan mulkin sa da yake yi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk alƙawarurrukan da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka, duk yanzu gashi na yana implement. Lafiya, ruwan sha, ilimi da harkar fansho. Fansho shine abu na farko da ya fara sa aniyar gyarawa. Yanzu ma gashi za a fara biyan gratuity waɗanda suka rasu, an ware kuɗi, yanzu za a fara biyan su insha Allah.
Alhaji Aminu Nuhu kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Pensioner Supporters Group. Kamar yadda aka sani, gabar da wasu ke gode wa gwamnatin tare da yi mata fatan ɗorewa dalilin ayyukan jin kai da hidimta wa jama'a. Wasu na mata fatan cewa watanni 2 zuwa 3 suka rage mata domin Gawuna fa is coming, waɗanda kuma suke ganin baikin haka tofa idan aka kafa gwamnati ba za a yi da su ba. Dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta ya faɗa komar ire-iren waɗanda ake yi wa wani irin kallo saboda rashin yi wa Gandujiyar fatan alheri, wanda dalilin haka ya ce yana da amsar bayarwa ga masu gajeren tunanin cewa wai Gawuna is coming.
Wa'anda suke cewa ba za a tabu da mu ba a gwamnatin Gawuna, to su bari he ta kafu, in ya ce su ce ba za a tabu da mu din ba. An yi sa'a an nuna kurciya baka inda baba.
Baba.
A dokar zaɓe wacce ana ta sawa hannu, duk a zaɓen da aka yi, duk akwatin da aka yi zaɓe da ejan ejan aka zazzage, aka ƙirga, aka faɗi wanda ya ci, ejan suka sa hannu, to babu wani abu wanda zai soke wannan ƙuri'a. Ko baturan zaɓe ba zai soke wannan ƙuri'a ba. Bare wannan ƙuri'ar da aka yi ta je mazaɓa ta wuce, ta je lokal gama ta wuce, ta je jiha, jam'iyya 17 kowace da wakilinta, aka ƙirga aka tabbatar da Abba ya ci zaɓe, kowa ya sa hannu, wakilan jam'iyya, 'yan takarar gwamna suka yi man munna, har da namu Gawunan ya taya Abba munna, ya yadda ya faɗi. Kaga Ni na yi gaskiya, na ce Gawuna ya faɗi, to Gawuna ma shi ma ya ce ya faɗi. Me yasa ya taya Abba munna cewa an kada shi? Kowa ya kwantar da hankalinsa, akwai shauran rina a kaba. Domin me a Osun an yi irin wannan, an rage ma ƙuri'a, kotun appeal ta mayar. A Imo an rage ma ƙuri'a, kotun appeal ta mayar. To saboda haka Abba yana nan gwamna daram daram.
Dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta daga Santoriya ta Arewa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.